Masussuka ko suke ba shi goyon baya. Dama mu mun riga mun san wannan goyon bayan ba tsakani da Allah ba ne, kuma wannan goyon bayan ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Kuma sa'an nan duk wanda zai kira baki, wato dai ikirarin ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin shi a kowane ƙungiya yake, ya kuma saurari wanda yake yaƙar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san wannan ƙarya yake, kuma ƙaunarka ta zama banza. Domin law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, inda gaskiya ne ƙaunarka da kayi gaskiya, da kayi da'a wa manzon Allah. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, lalle wanda yake ƙauna zuwa ga wanda kake ƙaunarsa kana masa da'a. Ta yaya da a yi in ce ni ina ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ina ƙaunan wanda ke rushe maganganunsa? Ta yaya za a yi wanda yake ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haɗa ƙafa da wanda in an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce Kala Kato, kenan annabi ne ƙato? Duk wanda ya ce wa annabi ƙato arni ne. Ina fata mun fahimta. Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya fassara alqur'ani. Qur'ani zancen Allah ne, maganganun manzon Allah su kuma hadisi ne. Allah ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da qur'ani litubayyana linnasi, dan kai bayani wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar a gare su. Menene bayanin manzon Allah? Shine hadisi. Sai manzon Allah yayi magana sai kace Kala Kato. Ni kuma sai nace ina son manzon Allah, bari ma in yi maulidi. To lokacin da nace ina son manzon Allah, bari ma in yi maulidi, kuma a lokacin nake tare da wanda yake ce Kala Kato wa manzon Allah, lalle na cika cikakken makaryaci, kuma lalle na rushe addini na, kuma na warware kaina, kuma ƙarya nake, ba son manzon Allah nake yi ba. An fahimta? Domin in kana ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ka riƙe Qur'ani sai ka riƙe hadisai. In kana ƙaunan manzon Allah, inda wani yayi watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yi watsi da shi, in yana so ku haɗu daidai. Kuma duk wanda ya raba tsakanin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arni ne. Kuma manzon Allah ya ce la'anallahu man awa muhdithan, Allah ya tsine ma wanda ya ba da mafaka wa ɗan bid'a. To shi wanda ya karyata maganganun manzo Allah ya ce babu Bukhari, babu Muslim, hadisan manzo Allah duk yayi condemning su, ba Muwatta. Kai kuma ka yadda da Muwatta, kai kuma ka yadda da Bukhari, ka yadda da Muslim, ka yadda da Abi Dawuda, ka yadda da Nisa'i, ka yadda da Sunan Ibnu Majah, ka yadda da duk waɗannan littattafan, Sunan Darimi, duk ka yadda da su littattafan hadisin nan gabaki ɗaya. Gaba ɗaya sai ya ce Qur'ani yadda da shi, sai ya rushe sauran gabaki ɗaya. Kai kuma ka ce bari ku yi tare da shi, ka tambayi imaninka. Da haka in da a fito a yi abin da ya kamata, a ya fito a yi abin da ya kamata. A kara sunnan manzan Allah jama'a, a kara hadisan manzan Allah, a kara maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba maganan da ta kai maganan manzan Allah. To ɗan gungu ya rushe, masussuka ya rushe. To tun da suka rushe kuwa, wallahi duk mai bin Allah da manzansa sai ya rushe su. An fahimta? To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu. Ban ga kimar da mutum da yi a wajena ya ɗauki Ƙur'ani ya ce, ya ɗauki Sahihul Bukhari ya ce abin banza ne, wallahi ban ga kimar ka ba, ban ga mafakan da zan baka ba, ban ga mafakan da zan baka ba idan ka buɗu baki ka ce Muslim ƙarya ne. Ban ga mafakan da dan baka ba idan ka ce Muwatta ƙarya ne. Ban ga mafakan da zan baka ba in ka ɗaura kyamara kana rugurguza Bukhari, kana rugurguza hadisan Muslim, kana rugurguza maganganun manzon Allah na cikin Muwatta, kana cewa ƙarya ne, ka ɗauko su ka gwara su da ayin Alƙur'ani, ka yi musu muguwar fasara. Ban ga mafakan da zan baka ba, ban ga alaƙar mu ba. Bambancinka Ban ga bambancinka da mai ce Allah uku ba, gwandamin ma wancan, domin kai munafuki ne. An fahimta? Ban ga mafakan da zan baka ba in kan rushe min Abi Dawuda, Nasa'i, duk hadisan da ke ciki, ban ga mafakan da zan baka ba. Ina fata mun fahimta. Ban ga alaƙarka da Alƙur'ani ba muddin ka rushe maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa ƴan Tijjaniya, ku ji tsoron Allah, kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah.
Zai ce wasu na tare.
To yayi ta tarayya da su, amma mu abinda muka sani, ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ha'inci amanan da ke tsakaninku, ku ji tsoron Allah. Allah ne yayi gargaɗi. An fahimta? Kuma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance azabtar da su ba muddin kana cikin su. In baka nan, hadisanka suna nan. Ina fata an fahimta. Har yanzu in baka nan, hadisanka suna tare da mu. Albarkanka, albarkan hadisanka, muna tare da hadisanka. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai azabtar da su ba kana cikin su. Ku riƙe wannan gaban. Ta yaya da mu ci albarkacin tarayyan manzon Allah da mu in baya nan, tarayyan hadisan manzon Allah da mu, kuma sannan mu mu yadda a rugurguje su, a baje su? Ya da a yi da haka? 'Yan Tijjaniya, ku ji tsoron Allah. Waɗannan mutane tantagaryen arna ne, tantagaryen arna ne. Duk wanda ya raba Ƙur'ani da hadisi, kaman ya raba kalmar shahada ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yadda wani kwangilan yahudanci daga ƙasar waje ku ba shi goyon baya a rugurguje, a baje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yadda da wannan. In kuka ba da gudumawa, kuka ba da mafaka wa masussuka, da bakin shi sai zo ya buɗe Bukhari sai ce bari mu mangare ta. Kai ka ji fa mutum ya mangari maganar annabinka kuma ka ce kana tare da shi, ka zama munafuki. Wallahi addinin musulunci ba munafunci, ba munafunci. In da ka yi, ka yi. Ƙur'ani ya gaya mana alwala'u wal bara. An fahimta? Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kar ku yadda ku riki iyayenku da aba'akum wa ikhwanakum da ƴan uwanku awliya, majibinta, ku jibinta al'amarin su. In istahabbu al-kufra 'ala al-iman, idan sun kaunaci, sun so, sun zaba wa kansu kafirci akan imani. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Wanda ya jibinci al'amarin su wallahi kafiri ne. Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah sai da ya jawo qul in kana aba'ukum, kace musu in har iyayenku ya kasance, wa abana'akum da ƴaƴayenku, wa ikhwanakum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matekunku, wa ashiratukum da kuma danginku, wa amwalun iqtaraftumuha da dukiyar da kuka tara ta, wa tijaratun da kuma kasuwanci da kuka samu jari, takshawna kasadaha kuke tsoron ta karye, wa masakin tardawnaha da gidaje jibga jibga da kuka yadda da su kuna jin daɗin su, wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum, ita tafi kaunatuwa a gare ku, min Allah fiye da Allah. Min Allah menene anan? Qur'ani.
Wa rasulihi, da manzansa. Wa ake nufi anan? Hadisi. Allah ya gwama su. In ka ji an ce Allah, ana nufin Qur'ani. In ka ji an ce manzan Allah, ana nufin hadisi. Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, su suka fi ƙaunatu a gare ku daga Allah da manzansa. Fatarabbasu, ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. In dai ka ce wai bari ka zo ka raba Qur'ani da hadisi kuma mu haɗa kafa ta kai kuma in baka mafaka, Allah ya ce ka jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdil qawma adh-dhalimin. Allah baya shirye da azzalimai. Kai ka yadda azzalimi ne? A zalunci hadisin Bukhari ka ce ka ba da mutum mafaka, a zalunci hadisin Muslim, a wargaza su, a ɗaiɗaita su, kai kana ji ana wargaza su kuma ka bashi mafaka? Shin wanda ya kamata ka bashi mafaka kenan mai rugurguza hadisan manzon Allah, kuma ka dawo ka ce za ka yi maulidi? Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, ku ji tsoron Allah, ba dukansu ba ne. Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, ku ji tsoron Allah, wannan ba abun ƙaunar ku ba ne. Kai ka taɓa ganin an rugurguza musulunci in ba da hanyar musuluncin ba? Ai ba zai yi daraja ba in ya sake Ƙur'ani. Don haka dai yi daraja in ya riƙe Ƙur'ani, sai ya shiga cikin kun ya lalata ku. Ba a rusa, ba a kwashe kashi sai an shiga shadda. In kana son ka mata kwasa mai kyau, da haka ba ka rusa musulunci sai ka shiga cikin musuluncin. Shiga musuluncin shine riƙe Ƙur'ani. In ka riƙe, za a yadda da kai, sai ka rugurguza. Kun taɓa ganin mutumin da, ai abin da ya kamata mu lura da shi shine kwangila aka ɗauko. Kowa ya san cewa mai ta tsina kwangilansa aka ɗauko. Professor Dauda Ojobi, da kunne na naji yana bayani, ya ce shi Kirista ne, shi wannan Buba Marwa, Muhammadu Marwa, shi wannan ɗan tatsi ne. Ya ce tare aka tura su da ɗan tatsi ne su je su yi karatu a Christianity, su je su yi ilimin addini, su zo su ruɗa musulunci. Abin da yake karantarwa ɗan tatsi ne, shi wa'annan suke karantarwa. Aikin da suka yi, su wa'annan suke yi. Alaman aikin da suke yi, Yahudawa suna jin daɗinta. Shi ne lokacin da aka ce da titsiye masussuka, Amnesty ta yi magana. Ai Yahudawa daga can suka yi magana, akwai wani malamin da ake son a taɓa shi. Yanda suka yi magana akan Christianity cewa ana taɓa su, haka suka yi magana akan masussuka ana son a taɓa shi, don a gwada maka muna tare da shi, don a gwada maka aikin da yake din su suna so. Kuma duk lokacin da ka ji ba Yahudi yana son aikin da kake, rusa masa makinsa kake. Ba babban makiyin ba Yahudi kamar musulunci. Babban makiyin ba Yahudi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ku bi a hankali. Yan Tijjaniya, an san ku da san manzon Allah, an san ku da zikiri. To wallahi ku ji tsoron Allah, kar ku buɗe ƙofan da za ku gagara shiga aljanna. Kuma kar ku buɗe ƙofan da san annabi da ya zama aikin banza, mai madadin ku samu lada ta wargaje muku. Kar ku buɗe ƙofan da zikirinku zai zama aikin banza, dan ba ruwan Allah da kai in dai kai watsi da annabi. Ba ruwan Allah da kai in ka buɗe ƙofa aka wargaza manzon Allah. Ba ruwan Allah da kai, ba ruwan Allah da Ƙur'anin da ka riƙe, ba ruwan Allah da Ƙur'anin da ka riƙe in muddin kai watsi da maganan manzon Allah. Ku duba ayoyin Qur'ani: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun kasance kuna son Allah, to Allah bai ce ku bi ni ba, sai ce ku bar ni tukunna, ku bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ana nufin Allah kuma da Qur'ani. To kar ka so Allah in dai da gaske kana son Allah, to ajiye Allah tukunna, fattabi'uni, ku bi ni. Alaman kai kana son Allah shine Allah ya ce bi manzon Allah tukunna. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Kenan ba a raba Qur'ani da maganganun manzon Allah. Ya aka yi ka haɗa kafa da wanda ya raba Qur'ani da maganganun manzon Allah? Ana cewa manzon Allah ya ce Kala Kato. Kai ka san aqidarka ba haka take ba. Allah ya ji kan Sheikh Dahiru. Aqidar Sheikh Dahiru Qur'ani da hadisi ne. Haka ne? Aqidar Sheikh Dahiru Qur'ani ne da hadisi. In yau muka saki aqidansa a matsayin mu na 'yan Tijjaniya, ni ba ɗan Tijjaniya ba, ina misali ne, a matsayinka na ɗan Tijjaniya sai ka sake Qur'ani, ka riƙe Qur'ani, ka sake hadisi, ka ci amana Sheikh Dahiru. Dan ba aqidarsa ba ne. Ba haka ba ne?
Ba aƙidarsa ba ne. Ku dawo kan hanya, ku dawo kan hanya. Da'awar wai bari mu ba mu wani basu wani haushi a kau da shi. Da mu da ku muka taru muka ƙi Abdul Jabbar har aka kai shi kurkuku. Me yasa Amnesty ba ta yi magana ba? Me yasa bai samu gata ba? Me yasa wannan yake samun gata? Ina yake samun kuɗin da yake hawa jibga-jibgan motoci? Ina yake samun kuɗi har yake buɗe-buɗen tashoshin gidan rediyo da gidajen TV? Ina ya samu wa'annan? Ya kamata ku yi tunani. Eh? Da manya-manyan makarantu da gine-gine, ina ya samu wannan? Kai ya kamata ka yi tunani. Yaya aka yi ya zazzagi shehunanku, ya ce mushe, ya ci mutuncinsu, ya kyakketa alfarmansu a da? Yanzu da aka ce za a masa titsiye, me ya kawo shi gidan Sheikh Dahiru? Kai da ka zage su, me ya kawo ka gidansu? Ya aka yi maganan da kuma ta buge hankalinku ba ku gano ba? Ya buɗu baki ce wai kaman yaro ne yana shan nono sai ciza nonon uwashi. Yaushe ne masussuka ya zage ku? Tsakanin zagin da yanzu, lokacin da ya zage ku ba gemu a haɓansa. Yanzu ne tukunna da ya tuba gemu ta fito a haɓansa. Mai bambancin fuskansa a bidiyo lokacin da ya yi wancan magana da fuskansa a yanzu da ya yi wannan magana? Ya da ai ku zama mahaukata. Kullum musulmi ba wawa ba ne, kullum musulmi ba mahaukaci ba ne, saboda shi musulmi mabiyin annabi ne. Annabi ba mahaukaci ba ne, annabi ba wawa ba ne, annabi na da hankali, na da hangen nesa, yana fahimtar komai. Mabiyinsa ma, masoyinsa ma, kar ya zama wawa, kar a cika da yaƙi. Dan ni ka zo ka yabe ni baka burge ni, sai na gano me yasa kake yabona. Yaya za a yi mutum ya ƙiƙa da safe da yamma ya soka? Ai in mutum ya ƙiƙa da safe da yamma kaga ya ƙiƙa ya soka, ka lura ka ga me yasa. Ba dan Allah ba ne, wata manufa yake buƙata. Allah ya sa su gane. Mu je ko? To a ci gaba da karatunmu za mu tashi wajen da yake cewa qauluhu wa narju lil muhsinina min al mu'minina an yaghfira anhum. Wa narju lil muhsinina, muna kwaɗayi ko muna fata, lil muhsinin, ga masu kyautata. Muryan yana zuwa muku, kuna ji a haka 'yan masallaci? Eh, wani lokacin ana magana akan ce na ciki ba sa ji. Wa narju lil muhsinina min al mu'minina an yaghfira anhum, an ya'fu anhum. Muna fata wa musulmai, lil muhsinina, ga masu kyautatawa, min al mu'minina, cikin mu'minai, muna musu fatan an ya'fu anhum, Allah ya yafe musu.